سلام عليكم تحيتنا، تحية إسلام من ربنا، فعند اللقاء نحيي بها، وعند افتراق فهي قولنا، بها تختتم صلوات لنا، فنعم الصلاة بها فوزنا. تحيات أهل الجنان الرضا، فيا رب طيب بها نزلنا. وقال النبي عليه السلام: فأفشوا السلام فذا فضلنا. يسلم صغير على من كبر، فقد أدبانا به ديننا. سلام سلام لأهل السلام، تحية إسلام من ربنا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه، وليكتب بينكم كاتب بالعدل، ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله، فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا. فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه بالعدل. واستشهدوا شهيدين من رجالكم، فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى، ولا يأبى الشهداء إذا ما دعوا، ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله، ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة وأدنى ألا ترتابوا، إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم، فليس عليكم جناح ألا تكتبوها، وأشهدوا إذا تبايعتم، ولا يضار كاتب ولا شهيد، وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم، واتقوا الله ويعلمكم الله، والله بكل شيء عليم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. اللهم ألهمنا الصواب وجنبنا الأخطاء. To, bayan Allah madaukakin sarki.
ya yi gama bayani da zance da jan hankali da nusarwa dangane da abin da ya shafi bashi da abin da ya shafi riba kai zance da ababuwan da suka biyo baya na zantuttukan malamai ƙarƙashin ayar. To Allah maɗaukacin sarki sai kuma ya juya da zance zuwa wani ɓangare, wani kaso wanda yake shi ma har yanzu mu'amala ce tsakanin mutane. Sai aka juya a wata matsala wanda take ta mu'amala ce na cinikayya tsakanin mutum da mutum. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara marayu ne a dunkule a wuri ɗaya, kuma rayuwarmu sashi zai taimaki sashi, muna da buƙatuwan sashi, sashi na da buƙatuwan sashinsa. Kenan babu wanda zai bushi iska ya bakirji ya ce yanzu zai iya rayuwa shi kaɗai, babu, ba zai taɓa yiwa ba, ba haka Allah ya tsara ba. Saboda haka ina da buƙatuwanka duk yadda ka ji, duk yadda kake tunanin ka kai, kana da buƙatuwa na kai. Haka ne kuma duk inda nake tunanin na kai ina da buƙatuwanka, duk yadda nake kallon ka matsayin kaskantacce, dole akwai abin da nake buƙata a gurinka, in kuma ba kai din ba, ba zai taɓa samu ba, buƙata na ba za ta biya ba. To wannan shi yasa zaka samu akwai abin da kai kake da shi, ni ba ni da shi, kuma ina da bukatan shi. To ya za a yi in same shi? Sai Allah sai ya halasta mana cinikayya tsakani. Sai a zo a yi ciniki. In an ce ciniki, me ake nufi? Ai ciniki musanya ne, kakka daɗe kakka rage, musanyan wani abu tsakanin mutane biyu ta hanyar tattaunawa da kuma yarda da amincewa. Wannan shine ciniki. Ina da mangoro, kai kana da bukatun shan mangoro amma baka da shi, kuma kana da buƙata. Ni kuma ina da mangoro, ina da bukatun kuɗi amma bani da shi, kai kana da kuɗi. Saboda haka sai in ɗibo mangoro sai in zo in kasa. Me nake buƙata? Kuɗin da ke hannunka. Kai kuma ai kana da bukatun shan mangoro amma baka da mangoron, to sai ka bani kuɗinka in karɓa, sai in baka mangoro, kai ma ka karɓa, bisa yarda da tattaunawa da yarda da amincewa. Shikenan sai kuɗinka ya zama halas a gurina, mangwaron nan baka sai ya zama halas a gurinka, sai ka amfana da shi. To wannan shi ake ce ma ciniki, shi ake ce ma ciniki. Da kawai zaka zo ka suntuma ne ka tafi abinka, sai ka sa hannu a juka ƙirga kuɗi ka zuba, ai ba ciniki ba ne, za a ce dawo, ba yadda ba. Amma nawa kaza ka siya, eh na siya kaza kaza, to shikenan kawo kuɗi, shikenan ka karɓa. Saboda ka sai mu na da tsari. A shi musulunci yana da tsari akan dukkan abin da ya kasance mu'amala, wanda wannan matsala ɗin ta ciniki ita ma tana ciki. Shi yasa sai Allah madaukakin sarki ya tsara mana dokoki da ka'idoji wanda za mu gudana akan shi. Shi yasa alakar wannan gaba ɗin da abin da ake magana shine Ubangiji ta'ala bayan ya ambaci riba da dukkan abin da ya kunsa na muni da kuma jan hankali da nusarwa da kashedi daga Ubangiji ta'ala zuwa ga bayansa su nisanci ta'amali na riba, sai Allah madaukakin sarki sai ya biyo bayan shi da wata kadiya ko wata al'amari wadda take mai fa'ida kware da gaske, shine ambatan hukunce-hukunce wanda suka keɓanta da bashi, kasuwanci da kuma jingina. Wa'innan ababen guda uku a rayuwar muna yin su: bashi saboda wasu dalilai, kasuwanci saboda bukatun juna da muke da shi, sannan kuma da jingina har yanzu, wanda dukkansu hanyoyi ne wadda bawa ke bi ya samu haɓaka na dukiya. Matuƙar ya kiyaye dokoki da umarnin Allah maɗaukacin sarki, zai samu dukiyar shi ta bunƙasa. Kuma a ɗaiɗaikun mutane idan suka kiyaye dokoki da umarnin Allah akan wa'annan matsalolin, sai a samu ci gaba ta abin da ya shafi tattalin arziki. Haka nan a mutane a dunkule, in an kiyaye wa'annan dokoki da umarnin Allah maɗaukakin sarki, shi ma sai a samu ci gaba wurin abin da ya shafi tattalin arziki. Sai kaga tattalin arzikin al'umma yana bunƙasa. Kai da ka siya, ni da na siyar maka, ni da kai kakaf, sai mu samu amfana, sai mu amfana da shi. Shi yasa ƙarƙashin wancan ka'ida ta Hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda duk wanda zai har kafa harkar kasuwanci na buƙatar ya gina ta a bisa wa'innan madogarai din. Albayyani fil khiyari ma lam yatafarraqa. Masu cinikayya guda biyu fil khiyari suna da zabi akan su tabbatar da ciniki ko su rushe. Ma lam yatafarraqa, matuƙar ba su rabu da juna ba. Kaga wannan kana so ka siya, na siyar maka, amma kana wurin kana da dama ka ce kai, in kai tunani kuma baka gama siyan manja ba fa, ko akwai hijabin kayan yara baka siya ba, to wannan wayan da ka siya ai da ka sai hijabi ne da ka huta. Sai ka ce da Allah na fasa siyan wayan nan, ba ni kuɗi na, ba ni da ta cewa, kawai zan kirgo kuɗin ka ne in baka, saboda kana nan a wurin baka tafi ba. Haka ni ma inda baka tafi sai in tunani, a'a, ni ma fa ina da buƙatan wannan atamfan, ban ɗinka ma yara ba, kuma na ga tana da kyau, ita kaɗai ya rage, da wahala in naje Kano in samu. Sai in ce kai, dan ba na atamfan nan ka gani, wallahi kai haƙuri, na fasa siyarwa, ga kuɗinka. Kai kuma baka da zafin rai, baka da wani damuwa, za ka karɓi kuɗinka, saboda ka'idan kenan, fil khiyari malan ya tafarka. Shi yasa Abdullahi dan Umar, Allah shi kara masa yadda, idan ya zo ya siyayya a shago, ko da zai ci gaba da fira, sai ya bar shagon, sai ya tafi can ya zagayo. Shikenan, yanzu dai zancen kai ka ce ka fasa ya tashi. Na fata mun gane. Manzo Allah ya ce wa in sadaka wa bayyana, idan suka yi gaskiya tsakaninsu, suka bayyana illar hajan in akwai, aka siya gaskiya, cinikin gaskiya da gaskiya, manzo Allah ya ce burika lahuma fi bai'ihima, sai Allah ya sanya albarka. Burika ai daga baraka ne, ko albarka daga menene? Albirkatu ne, az-ziyada wan nama, abu ya rinka karuwa yana haɓaka. Wasu malamai suka ce abin da ake ce ma albaraka kasratul khair wa dawamu, alkhairi ya yawaita kuma ya dawwama. To sai manzo Allah ya ce burika lahuma fi bai'ihima. Wani cikin malamai yana ba da labarin wasu mutane a Kano shekara 2 da suka wuce, aka yi wannan karatun suka ji, suka ce to za su gina kasuwancinsu akan wannan. Su uku suka haɗa jalin 80,000. Suka ce wannan shine ka'idansu. Kafin shekara ya dagayo sai da suka samu jalin, sai da kuɗin uwar kuɗin ta kai 800,000. 80,000 suka haɗa, sai da ta kai 800,000. Saboda haka wannan shine ka'idar da ya kamata a kiyaye. Saboda haka dukkan wasu dalilai da hanyoyi da Allah madaukakin sarki zai sa dukiya ta haɓaka, to tabbas Ubangiji ta'ala ya sanya. Saboda haka abin da ya rage kawai sai mu bi. Amma wa in kadaba wa katama fa wa katama, manzala sai ce muhiqat barakatu bai'ihima. Kai kai rantsuwa, kai magiya, shikenan maka abin da ke hannunka, ka danna shi, ka danna shi, ya siyar maka ba a daɗin rai ba, saboda ka bashi faɗuwa, kuma kana da kuɗi jingim, kana siyi, shikenan sai ka je in riga ne ka sa, kana tafiya kai tuntuɓe sai ka faɗi, shikenan sai goyen ya fashe, ai daga nan ta tashi aiki. Ko ba gaba ne? Duk wani abin da ka siya ma sai ki maka amfani, kana wankewa ya koɗe. Shi kuma idan ya ƙarya ya ɓoye ya cuce ka, shikenan yana tafiya, duk da yake ya karɓi kuɗi, kila ya ci 20,000 ne, to amma manzo Allah ya ce muhiqat barakatu bai'ihima. Wallahi ya zo zai tada motan shi kawai sai ya ji taki tashi, sai a ce sai an nemo ruwaya, sai an buɗe wannan, an buɗe, sai a bashi bil ɗin 10,000 ya tafi. Ya je gida a ce janareto ya ƙi tashi, a ce a kira mai gyara, a ce ya ci rabin inji, 15,000 ko 20 ya tafi. Eh, to a ina zuwa nan, ko kuma sarba da likita, a ce wani bai da lafiya ko kuma wani bai da lafiya, a je shikenan a ce an yi admitin din shi. To duk ta wa'innan hanyoyin wallahi shine Allah yake talafar da arzikin mutane. Yasa ka'ida idan aka bi ta, shikenan sai a samu haɓaka, sai a samu amfani abin da ya shafi kasuwanci. Ubangiji ta'ala ya sa mu dace. To shi yasa Allah madaukakin sarki sai ya saukar da wa'innan ayoyi din, yana bayani dalla dalla akan wa'innan ka'idodin din wanda ya kamata a kiyaye. Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon kiyayewa. Sai ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu. Sai Allah madaukakin sarki sai ya kira waɗanda suka yi imani. Wannan na daga cikin nida'atul Qur'an. Allah madaukakin sarki yana da kira irin kala kala guda uku. Na farko daga ciki shine wannan, Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya kira masu imani. In an kira masu imani, to yanzu an keɓe su kaɗai da ambato. Wanda bai da imani fa ba da shi ake ba. Wanda bai da imani ba da shi ake ba kwata-kwata. Kuma Abdullahi dan Abbas, Allah shi kara mashi yadda, yake cewa idan alladhina ya ayyuhal ladina amanu tazo kira, Allah madaukakin sarki ya kira mutane bismil iman, alladhina amanu, to ya ce duk umarnin da biyo baya wajibi.
Kenan duk dokoki da umarni za mu je a wannan aya akan abin da shafi bashi da jingina da kasuwanci, to umarni ne na wajibi wanda dole a bi, wanda bin su shine zaman lafiyan mu, shine ci gaba, shine karuwan tattalin arziki. Duk wani tsari ne yan capitalism matsala ne, matsala ne. Shi yasa kan magana maka jiya daidai karke, ai kaga a matsa, a matsa, a matsa, duk da yake dai ba riba a ciki, ka kawo kaya ka ba mutum ka ce ga nan kana son ya kawo maka naira kaza ne, ka tsananta mishi. To amma dai kaga tsari ne capitalism, ba tausayawa a ciki, kana son shi ma ya karu, to ka riga ka kure shi can, to ina zai karu? Kaga hikimar ai kasuwanci arziki ya haɓaka babu, sai kai kadai. To Allah madaukakin sarki sai ya kira masu imani. In ya kira masu imani, umarnin da biyo wajibi ne. Sannan kira na biyu, Allah sai ya kira mutane gaba ɗaya, ya ayyuhan nas, ya ku mutane. In an kira mutane duniya gaba ɗaya, to da kowa da kowa ake, da mutanen kirki da mutanen banza. Allah madaukakin sarki ya kira su gaba ɗaya. Haka nan kuma Allah madaukakin sarki idan ya kira mutum shi kaɗai sai ya ce ya ayyuhal insan, to kai kaɗai da kai ake yi. An gane? To nan Allah madaukakin sarki sai ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ga doka ku bi, ga umarni ku saurara, ku yi aiki da shi. Sai Allah madaukakin sarki yake cewa idza tadayantum ko bidainin, idan za ku kulla alaka na bashi tsakaninku, idan za ku kulla alaka na bashi tsakaninku ila ajalin musamma, zuwa wani lokaci ambatacce, to faktubuhu, to ku rubuta. Nan alaka na bashi ko a babin kasuwanci, zaka siya amma baka da kuɗin da zaka bani yanzu, zaka siya baka da kuɗin da zaka bani yanzu sai nan gaba, to a rubuta. A'a, bashin ne zan baka tsaba, babu kasuwanci a ciki, babu ciniki, ka siya kaza na siya kaza, tsaban bashin ne zan baka dukiya. Ubangiji Allah ya ce faktubuhu, da Allah ina son ka bani bashi nawa, mata ne ta yau misali, ina son zan sai rago 30,000. To manzon Allah Ubangiji kai ta'ala ya ce faktubuhu, sai ya ce to me? Sai ya ce ku rubuta shi. Kun ga kenan musulunci ya zo da rubutu akan abin da shafi mene duk wani yarjejeniya na kasuwanci ko bashi tsakanin mutane guda biyu. Saboda haka akwai bukatan kulla wannan alakar da kulla wannan yarjejeniyar. Saboda haka idan za ku yi mu'amala na bashi tsakaninku zuwa wani lokaci ambatacce, faktubuhu, kenan ku rubuta shi. Ya ayyuhal ladina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamma faktubuhu, ku rubuta. Malamai suka ce wannan shiryarwa ne daga Allah madaukakin sarki zuwa ga bayinsa da su rubuta dukkan wani mu'amala da za su kulla a tsakaninsu zuwa wani lokaci ambatacce wanda ba yanzu yanzu ba. Ai ba yanzu za a yi a ƙare ba, kowa ya shiga sabgar shi, babu wani abin da zai dawo da ku akan harkan sai dai wata daban. Amma tunda za ta ci gaba, to akwai matsala da za ta iya faruwa, mutuwa na nan. Na farko kenan, Allah zai iya ɗauke ka ko shi. To me za ka ga, wa zai claiming, wa zai gabatar? Dukiyarka ko da kai Allah ya ɗauke, ai na magadanka ne. To musulunci na ba da kulawa, shi yasa sai aka baka wannan ka'idar ka rubuta, saboda yana nan aji. Iyalanka, magadanka za su yi claiming dukiyarsu, ba za su bashe talafa ba. In shi ne dukiyarka ne, mutuwar shi ba zai sa kai asaran dukiya ba. Musulunci ya fitar maka da wannan ka'ida saboda ba a son dukkan wani mu'amala da zai gudana tsakaninmu a samu garari a ciki. Dan in ba haka akwai garari, saboda baka da tabbas akan za a iya baka ko ba za a baka ba. To an ma rubuta fa akwai tabbas. Saboda haka koda shine Allah ya ɗauke, to baka da matsala. Iyakan in ka tashi akwai mai bin bashi bashi, eh gashi a rubuce, ga rubutu, ga sa hannun shi, ina bin shi bashin 100,000, ya sai kaya na ko ya sai masara, buhun masara biyar, 20,000 20, amma ya ce ba zai bani ba, bai ba sai zuwa lokaci kaza, gashi, shikenan. An gane? Saboda haka meye hikimar rubutun? Dan ya zama shine wannan hanya ita ce hanya da tafi wurin kiyaye wannan mu'amalan da tsare ta. An gane? Har zuwa wani lokaci ambatacce, saboda wancan dalilan da malamai suka faɗa. Na farko akwai mutuwa, kuma akwai mantuwa.
To ko da ka manta, shi ya manta, rubutu na nan. Ai shi rubutu baya mantuwa, kullum ma kataba qarra. Dukkan abin da aka rubuta yana nan a tabbaci. Allah madaukakin sarki ce wal yaktub bainakum katibun bil adl. A rubuta wannan yarjejeniya din, a samu wani mai rubutu ya rubuta wannan takaddan yarjejeniya na cinikin, ko na cinikin wanda yake bashi ne, ko kuma na wannan dukiyar da aka baka bashi zuwa wani lokaci. To a samu wani mai rubutu ya rubuta wannan takarda na yarjejeniya bil adali. Ubangiji ta'ala ya ce ya rubuta shi da adalci. An gane da kyau. Saboda haka kenan shi wanda zai rubuta yarjejeniya amintacce ne kenan, tunda har ta'ala ya ce ya rubuta bil adali, to duk wanda ba adali ba amintacce ne kenan. Sai ka duba ka nemo wane ne wadda yake mai hankali, mutumin kirki. Kuma nan kun ga falalar rubutu kenan. Rubutu baiwa ne. To in Allah ya baka, to kai aiki da shi nan wurin neman yardan Allah. Ka kware a rubutu, za a yi tafiyan makarantar islamiyya, ana cewa za a rubuta certificate, ce kawo in rubuta. Baiwar rubutu da Allah ya maka, ka rubuta sunan raɗau mai kyau, ka nema yardan Allah a ciki. Ƙila a nan yardan Allah ka take, a nan aljannan ka take. Saboda ka in kana tafiya ko kana zaune aka ce da Allah rubuta mana kaza, ka iya rubutu, kaka ce ai ni ne karatu na, kuma ku je makarantar mana. Kaka yi wannan tunanin. Kaka ce kai an dame ka, komai a ce ka rubuta. Wannan baiwa ne, ƙila nan yardan Allah ka take. Shi yasa a matsayinka na mai rubutu kuma ana so ka tsaya tsakiya, ka zama neutral. Dan an ce kai rubutun na da adalci, kada ka karkata ɓangaren wanda ya ba da bashi ko kuma ɓangaren wanda ake bi bashi. Kenan wanda ya karɓa, wurin karawa ka wurin rubuta ka kara ko ka rage. Saboda ka in ka riga ka rubuta, ai shikenan ta tabbata. Ka yi favorin sashi ko wanda ya ba da ko kaza. Misali an ce 100,000, to ka rubuta 100,000 cip cip, kar ka sa da 10. In ka sa da 10, wa ka sa ma? Ka sa mai kaya. In kuma ka rage 10,000 ka rubuta 90, wa ka rage ma? Ka karkata nan. In an ce shekara ɗaya ka sa da rabi, ka cutar da wa? Mai kaya. In kuma aka ce shekara ɗaya, ka ce kai yayi wa haba, wata 6, wata 8, ka sa wata 8, ka cutar da wa? Ka hainci wanda kai mishi kake rubutu a kansa, wanda ya karɓa. Saboda ka ana so a rubuta abin da ke shine daidai. Allah madaukakin sarki ya ba mu da ya sa mu dace. Ta'ala ce wala ya aba katibun an yaktuba kama allamahu Allah. Yace shi wannan da aka ce ya rubuta wannan rubutu ne yarjejeniya da adalci, to kada wala ya aba kenan wala yamtani'u. An gane, kada ya ki rubuta abin da aka neme shi ya rubuta da adalcin nan, kama allamahu Allah, kamar yadda Allah.
Yake cewa wal yattaqillaha rabbahu, kuma ya ji tsoron Allah ubangijinsa, wala yabkhas minhu shay'a, kada ya ɓoye komai na daga cikin abin da haƙƙin da aka ce ya rubuta ya tabbatar. Saboda haka dukkan wani abin da yake haƙƙi ne kakka rage. An gane, dukkan wani abin da yake haƙƙi ne kakka rage, in an ce ka rubuta ka rubuta. Ubangiji ta ya ce fa in kana alladhi alayhi haqqun safihun, idan wanda yake da haƙƙin shi mai dukiyan safihun, mutum ne wanda ke ba mai cikakken hankali ba. An gane, mutum ne wanda yake dolo dolo. An gane, dolo ne, bai da cikakken natsuwa, gaula ne. To shi ta zai zo ya rubuta? Kuma gashi da kuɗin jingim, ila an mutu ne an ban mashi, kuma akwai wannan bukatuwa din, kuma yana da girman shi, amma ba zai iya bayani ba. To a bashi, ya ce eh a bashi. To yi bayani, bai san me zai ce. To shi ya za a yi? Allah madaukakin sarki sai ba mu fita. Au da ifan, ko kuma mai rauni. An gane, mai rauni kaman yaro ko tsoho. An gane, shi kuma wancan sabiu naqisul aqali ne ai, wanda yake dolo gaula haka. Amma da'if nan yana ɗaukar ma'anan ƙaramin yaro wanda bai da wayo na ya san me zai faɗa a rubuta. Akwai su ai. Me ne wasu kalmomi za a rubuta, amma taɗi zai iya sayar da kai a Kano, taɗi kai kaman jakin Kano. Amma tunda wannan takarda ce ta yarjejeniya, akwai yadda ya kamata ta ɗauka, wani kalmomi za a amfani da su bai sani ba. Ko tsoho dattijo wanda ya girma shekara 60, 65, 70, kuma shine alhajin. To amma ya zai jera bayanin bai sani ba. To shikenan sai an nemo yayan musu Malam Habibu, sai su zo su tsara mai su rubuta. An gane ko? Sai a nemo wanda zai zo ya saita. Ai dan a rubutu akwai matsala fa. Za ka iya rubutu ka ɗaura wuyanka. Za ka iya rubutu ka ɗaura wuyanka. Shi yasa in baka samu ƙwararru ba wanda suka san harshe, to sai ka yi rubutu da satsi. Kun san akwai rubutun da ake da satsi, wanda a haka babu yadda za a yi abin da kake so ta tabbata. To in aka ce a zara wannan satsan kuma ta rushe. To saboda haka tun farko kan a yi, a nemo wanda suka dace su yi. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Saboda haka idan ya kasance gaula ne ko tsoho ko yaro wanda ba su da dabara yadda za su yi, aw la yastati'u an yumil, ko kuma ba zai iya shifta ba saboda wani dalilai, to fuwa shi sai Ubangiji ta'ala ya ce falyumlil waliyuhu bil adal, sai waliyinsa sai yayi shifta din, sai ya karanta ka'idojin a maimakonsa, kuma ya karanta bisa adalci. Malamai suka ce abin da yasa Ubangiji ta'ala ya ce abin da ke nufi bil adal ya ce mene, sai suke cewa Allah yana nufin ne min gairi naqasin, kar ya ga ai ba dukiya na ba ne, nashi ne, ai babansu ya tara ya ban musu. To shi kuma yana nan yana jin haushi, inda ba haife su ba yanzu za su gado. To saboda haka sai ga to tunda ba nashi ba ne, ko yayi asara ba matsala ba ne. To sai amfani da wannan damar da rashin wannan tausayin ya cutar da su a dukiyarsu. Ubangiji ta'ala ya ce kare haka. Idan waliyinsa wanda yake jibintan al'amarinsu, wan uba ko kanin uba ko wansu babba ko dai wani makusanci wanda shi ke lura da al'amuransu, to idan wadda yake da haƙƙin ba zai iya ba, to shi sai ya shiftan abin da za a rubuta, kuma kar ya ƙara komai, kar ya rage komai akan ƙa'ida da yarjejeniyar da aka gina a asali. Wastashidu shahidaini, Ubangiji ta'ala ya ce ku sanya masu shaida guda biyu min rijalikum, daga cikin mazaji. Kenan tare da wannan mai rubutun a samu mutane kuma biyu su zama nawa? Uku. Shi rubutu yake yi, su waɗannan biyun shaidu. Shaidu akan me? Abin da ake faɗi da abin da ake rubutawa. A lokacin da shi mai haƙƙi yake rubutu, yake faɗe, yake shifta, shi wanda aka bashi ya karɓi, aka bashi lamuni yana saurare, shi wannan yana rubuta abin da wannan ya faɗa, su kuma suna ji abin da aka karanta ana rubutawa. To wannan shine shaidu, yanzu sun shaida wannan mu'amalan tsakani. Amma idan aka rubuta ba sa nan, to ya zama shaidu. Ke sa wasu malamai suke cewa ana iya shaidar da makaho. Na'am, Wasu malamai suka ce ana iya sa shaida ya zama makaho in dai abin da za a shaidan ji ne ba gani ba. Ji ne ba gani ba. Yanzu misali mutum yana nan, a ce nan masallacin ɗakin shi ne, nan makota ne can wajen masallaci, yana nan da matan shi, sai ya ce gwamma na sake ki saki biyu, dama akwai ɗaya, yanzu na sake ki saki ɗaya. To wanda ke can waje ya ji wannan zancen zai zama shaida? Zai zama shaida. Zai zama shaida. Saboda me? Ya ji, saboda wannan aina ji ne ba na gani ba ne. Saboda haka makawa yana iya shaidar da shi akan abin da yake ba gani ba ne, ji ne. Saboda haka zai ce a gabana aka karanta kaza da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza aka rubuta, saboda ji ne ba na gani ba. Saboda haka ya ce ashe Ubangiji ta'ala ya ce a sanya mutane guda biyu wanda za su yi shaida, kuma waɗanda za su yi shaida sai ce min rijalikum. Nan umarnin wasa ake ma su, ake ma musulmai dai masu imani. Min rijalikum, daga cikin mazaje. Ana shaidar da mata kenan kai tsaye a sahun farko ba a ba mata, ba a shaidar da mata maza. Shi yasa malamai suke cewa duk abin da yake haddi ne ma ba a sanya maza mata su shaida. Haddi ba a sanya mata su shaida, sai dai ana iya sanya su su shaida akan abin da shafi dukiya, kamar yadda ayan za ta tabbatar. Yana ana sa mata su shaida amma abin da ya shafi dukiya. To wani tsari su kadai? A'a. Allah madaukakin sarki ya ce a sanya masu shaida guda biyu kenan, a nemo masu shaida su tare da mai rubutun din su shaida abin da ke tsakani. Kuma kafirai za a nemo ko musulmai? Musulmai. Min rijalikum, to ku da suwa, ku suwa, ku musulmai da ku ake yi. Saboda kenan idan za ku nemo shaidu, ku nema a cikin ku, saboda ku ne kuke jin tsoron Allah. In ka nemo wanda ba ku ba, shi yafi sauƙi a zaga a bashi rashawa ya canza shaidan, ko ba ga wani ya ƙi yin abin da ake so. Kai ko za a tsoratar da kai Allah, kana jin tsoron Allah. Saboda haka shi yasa wurin shaidan ma ka nemo mutumin kirki. Shi yasa malamai suka ce a ka'ida nan akan zaɓo wadda duniya ta yarda shi mutumin kirki ne, ba wai ni da na karɓi kayan ba, ba wai kai da ka bani kayan ba. An gane, ba kai ne za ka yadda da adalcin shi ba da kirkin shi, ba ni ne mai kayan ba zan yadda da adalci da mutum shi. A'a, mutanen gari sun shaida shi mutumin kirki ne. Eh, to ko na yadda da shi ko ban yadda da shi ba, shikenan ya cika sharadi. Saboda in wanda na yadda da shi ne za mu yi haɗa baki da shi, kai kuma in wanda ka yadda da shi ne za ku yi haɗa baki da shi. To amma in wanda mutane sun shaide shi mutumin kirki ne, zai tsaya a tsakiya ko zai bangaranci? Zai tsaya a tsakiya, ba zai bangaranci ba. Wannan shine ka'idar. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Ubangiji ta Allah ce wa ilm yakuna rajulaini, idan har sun kasance masu shaida ɗin nan ba su kasance mazaje guda biyu ba, an laliba an kasa samun adalai maza, haka zai faru ko ba zai faru ba? Zai faru. Ke akwai ma inda za a laliba ma ba ma wanda zai rubutun. Akwai ma inda za a laliba ma kila ku bi da kaɗai musulmai. To amma a nan gabar ana maganar idan aka samu waɗanda za su yi shaidan guda biyu ba a same su adalai ba, sai mutum ɗaya kacal mutumin kirki, sai ta'ala ya ce mafita na biyu kenan, sakal alternative. Zaka ga kenan musulunci na da tsari. Shi yasa wallahi dukkan wani abin da zai faru, dukkan wani ibtila'i, ko me za a kira ta, ko bala'i yanda Bahaushe yake cewa, kaga kalmar bala'i ibtila'i ne, jarabawa ne. Dukkan wani damuwa, yanayi wanda rai baya so zai tabbata, to wallahi kafin ya faru musulunci ya mai tanaji. Ba abin da zai faru a yau musulunci bai tanaje shi ba. To sai Ubangiji Allah ya ce in aka rasa mutane guda biyu adalai wanda suke mutumin kirki, za su mutanen kirki, to shikenan sai Allah madaukakin sarki sai ya matsa gaba ta biyu, sai ya ce farajulun, sai a samu mutum guda ɗaya namiji, wa mar'atani mimman tardawna min shuhada, sai a samu mutum ɗaya namiji da mata guda biyu cikin waɗanda kuke yarda da su na daga shaidu, mutanen da aka tabbatar adalai ne ba maƙaryata ba ne. An gane da kyau. Saboda haka ana da aminci da su, ana da cikakken masaniya da gamsuwa da cewa su adalai ne, ba masu shaidan zur ba ne.
Akwai mutanen da yau suna nan sun tsaya ne sun zauna, su kasuwancinsu shine idan kana neman su yi maka shaida, zo ka ba su labari kawai, ku ciniki ka biya su, za su je har rantsuwa ma za su yi. A kotuna akwai su. Ni na gani, na zauna a Zamfara 1989 to 1990, wallahi akwai su a Gusau, na gan su tun wancan shekarun. Na san ba nan kaɗai ba, har nan akwai. Eh, su ne me? Na da mai da shi, ku shaida. Suna kallo ka dawo da shi. Ko bashin da na karɓa, eh, ko kayan da na siya kaza na ce zan kawo rana kaza, gashi na kawo, ku shaida. Dilan nan da na ɗauka ga kuɗin na bashi, ku shaida. Shikenan sun shaida, kun shaida, shikenan na takarda, shikenan sai a karɓa takarda a yaga. Shikenan yanzu kowa ya saki hannun kowa. To a lokacin da aka ce zo ka ba da shaida a kan, to ka zo a kotu aka kira ka, a gaban liman ne, a masallaci, a cikin gida ne, a zaure, duk inda aka nemo ka, ka zo ka ba da shaida. To Allah Maɗaukakin sarki ya ce ka nemi yardan Allah da wannan aikin, kar ka ki zuwa ka je ka ba da shaida. Na ce a zaure ko a gaban liman, waran gaske. Ni ina fahimtar duk wadda zaka saryar mai, ka yadda ka rataya mai ibadanka wanda tafi kowa kowanne tsada ya ja ka, to ban ga matsalanka da hidimanka da zaka ce ba za ka kai mishi warware maka ba. Ban gani wallahi. In dai kana da wata damuwa, akwai wata sakakkiya tsakaninmu, to in ba mu je limamanmu sun mana nasiha, sun haɗa mu da Allah, sun warware mana ba, mun yadda. To mu je muna tona ma kanmu asiri a kotu a gaban mutane, wallahi ba mai lissafi ba. Wallahi ba mai lissafi ba. In dai har sallah da nake takama da ita, ita ne imaduddin da manzo Allah ya faɗa, zaka wuce in ce Allahu akbar, kai ruku'in, Allahu akbar, in duka maka. To wani matsala ne nawa ba zan yadda ka wuce min gaba ba? Shi yasa idan da muna amfani da wannan tunani ko ka'ida ta sulhu, to da duk cases da ke cikin kotuna da babu.
Da kuma wahalar da ake yi a tsakani, duk da ba wahalar da juna ba wallahi. Duk da wahalar da juna ba. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Ubangiji ta'ala ya ce shi wanda yake shaida, wanda aka sa su wanda suka shaida, kar su ki zuwa ba da shaida a duk lokacin da aka neme su. Allah madaukakin sarki ya ce wala tasamu an taktabuhu saghiratan saghiran kai au kabiran ila ajalihi. Kenan kada ku kosa, kada ku kosa, ku ƙi ku yi nawa wurin rubuta abin nan da aka yi yarjejeniya a kai, ƙanƙani ne ko babba, zuwa wani lokaci ayyananne. Lokacin da aka sa shi za ku sa, kuma kare da kake rubutu ka kosa a ce kaza, ka ce wannan ai ba sai a rubuta shi ba. An gane, da Allah mu muje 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 kaza, ka wannan kawai manta da shi muje. A'a, duk abin da aka faɗa ka tsaya, kada ka ki rubuta komai. Duk abin da ya zama an yi bayanin shi dalla dalla, rubuta shi dalla dalla, daki daki. Shi yasa akwai bukatan bayan ya gama karanta rubutawa ya karanta a bisa sauraron masu sauraro, shi mai haƙƙin da shi wanda aka ba haƙƙin da su ko masu shaida, karanta mana mu ji abin da ka rubuta, a samu tabbaci. An gane, saboda haka ba a son mutum ya ƙosa, balle har ya karkace daga rubuta wani abin da ya kamata ya rubuta, ƙarami ko kaɗan, ya ƙi rubutawa. Ya ce ai wannan ba sai ya rubuta shi ba, ai wannan abu ne kowa ya sani. A in baka rubuta ba ba ta in aka zo karanta takaddan yarjejeniyan wurin maidawa, ai ba za a same shi a ciki ba. An gane ko? Allah ya sa mu dace. Allah madaukakin sarki yake cewa zalikum aqsatu indallah, wannan shine mafi adalci, mafi daidaito a gurin Allah madaukakin sarki, wa aqwamu lishahadati, kuma shine mafi tsayuwa wurin shaida, wa adna alla tartabu, kuma shine mafi kusa da kada ku yi shakka ku manta dangane da abin da aka kulla na yarjejeniya tsakani. Ya ce zalikum aqsatu indallahi wa aqwamu lishahadati wa adna alla tartabu. To da ya ce zalikum, ishara ne, ishara zuwa ga mene? Menene zalikum din? Alkitaba. Wannan rubutun da Allah ya ce mu yi, to wallahi mu yi. Rubutun da Allah ya ce mu yi, wallahi mu yi. Shi yasa ya ce zalikum aqsatu indallahi. Ai abin da Allah yake nufi, abin da na umarce ku da shi min alkitabati dain, shine a'dalu, aqsatu shine a'dalu fi hukumihi ta'ala, shine mafi adalci a hukuncin Allah madaukakin sarki a gare ku. Akwai adalci ko babu? Akwai kiyaye haƙoƙi ko babu? Akwai abin da zai sa a ba haƙƙi mai haƙƙi haƙƙinsa ko babu? Akwai abin da zai sa a kiyaye ma wanda ya karɓi haƙƙi a mutuncin shi ko babu? Akwai cuta, akwai darar a ciki? Babu. In an bi wannan, wallahi ciki lafiya ne baka lafiya, babu wani damuwa da zai biyo baya. Shi yasa kauce ma wannan ka'idar to akwai matsala. Wa aqwamu lishahadati wa aqwamu wa athbatu, shine mafi tabbatarwa. To me zai tabbatar da wannan shaidan? Ai rubutu baka taba karra, amma in dai kawai mun yi da baki ne shikenan, yanzu ina take, nemo ta, babu, ka manta na manta, shikenan. An gane? Amma in tana na rubuce fa, har duniya ta nade, sai dai wani abu ne ya zo ya talafar da ita. An yi na yan duniya, in an yi cuwa-cuwa a tada gobara. To ai in ba a hisabin duniya ba, na Allah na nan ranar lahira. Ai kaga ka faɗo daga me ake cewa dabino, kuma ka wuce rijiya. Eh mana, ka yi cuwa-cuwa yanzu kuma ka yi ɓanna, ka yi wani ka yi fasadi kuma haɗawa biyu kenan yanzu kai. Yayi na farkon yana so ya rufe, sai ya rufe ɓanna kuma da ɓanna. Me aka yi? Me aka yi? An yi wurguzu, an yi akwaruɓa. A gane ko? Kai ne yaro ya maka fitsari, kana so ka wanke, sai ka ɗibi ruwan kwata ka kwara. To me kai? Ka ƙara kwaɓawa. To ya yi ɓarna, wai kuma bai so a gane a duniya, sai kuma ya sake wani ɓarnan don ya rufe ɓarna da shi. To ana nan kun ga biyu kenan. Allah ya tsare mu, Allah ya tsare mu, Allah ya ba mu ikon biyan bashi. Saboda haka Ubangiji Allah ce wa aqwa mal shahada, shine abin da zai mafi abin da ke tabbatar da shaida din. Kar ku manta.
An gane? Ta'ala ya ce wa adna Allah tartabu, kuma shine wa aqrabu, shine mafi kusa da Allah tashku, kada ku shakka fi qadar dain, game da shi wannan nawa ne bashin, nawa ne. Misali 55,382, na Allah za ka riƙe wannan a shekara a ƙwaƙwalwanka? Za ka yi shakka. Za dai ka riƙe 50,000 ɗin, ‘yan saman za su yi ɓacewa, ba ka ba ne? Amma yana rubutu ba, in har da kwabo sai kaga kwabon. To nawa kake bin bashi? Kun yi ciniki, yayi ciniki, ya je, nawa nake bin kanto? Wallahi zan iya tunawa, kuma duka ba a wuce kwana 5 fa, 2,000 ne dai da ‘yan wasu abu haka. Eh, nake jin da 200 ne da wani abu a sama. To shikenan, ba dai da 2,000, kaga dai wani abu dai an sayar. To kaga kenan da ku rubuta fa, yana buɗe littafi zai ga 2,200 da naira 15, shikenan. Yanzu akwai bukatun shakka? Yanzu zaka tafi yana jin akwai kuɗin shi a hannunka, kai zaka tafi kana jin kuɗin shi bai kai haka ba, ka cika mishi, zai haifar da damuwa. La darar wala diraran kenan ai a babin mu'amala. In an yi haka shine Ubangiji ta ce wa menene? Wa adna alla tartabu, alla tartabu, wa aqrabu alla tashku fi qadr dain wal ajal. Haka nan hatta lokacin da aka sa za a biya, wata 3 da kwana 10, zaka yi mantawa, ko shekara 2 da rabi zaka yi manta adadin lokacin da aka sa. Amma in yana na a rubuce fa, babu wani dalilin da zai sa ka manta, dan yana na a rubuce, ana ɗaukowa kawai karantawa za a yi. Ubangiji ta'ala yayi wannan umarni, idan za a kulla wannan yarjejeniya na kasuwanci tsakanin mutane biyu, to wajibi ne ko bashi wajibi a rubuta. Kuɗi za ka ba da ko ciniki za a yi biyan bashi, a ba da a wani lokaci ka yi zama bashi, wajibi a rubuta. Ubangiji ta'ala yake cewa sai aka shiga wani faifai na biyu kuma, illa an takuna tijaratan. Wancan rubutun da ya ce zalikum aqsatu indallah, sai ce to illa an takuna tijaratan, umarni da rubutun can na bashi, sai ta'ala ce sai dai in ya kasance kasuwanci ne hadiratan, wanda aka kulla ta yanzu za a yi a gama. Tudiruna ha bainakum. An gane da kyau? Wanda yake za ku kulla ta ne a kuke kulla ta tsakaninku, yanzu ne za a yi a gama, ga kuɗi ga kaya. An gane? Ga kuɗi ga kaya. Da Allah wancan yadin ina so, to nawa? Kawo 5,000, ai sauƙi dai, kuɗi da 500, to na siya. Shikenan, ƙirga 5,000 ka gani, to ban canji shi. To wannan ba sai ya rubuta ba. To in za ku ciniki a tsakaninku, to in yanzu nan za a yi cinikin a gama, ba za a je wani lokaci ne a biya ba, to wannan ba sai kun rubuta ba. Haka ayar take nufi. Shine ma'anar illa an takuna tijaratan khadiratan tadirunaha bainakum. To wannan babu laifi. Shi yasa Ubangiji ta'ala ya ce falaysa alaikum jinahun, sai aka ɗauke laifi akan ku. Saboda haka ya halasta a kulla irin wannan cinikin ba tare da rubutu ba. Me yasa Allah madaukakin sarki ya kawo haka? Aka yi raf'ul jina, ya zama halas ne ku kulla ciniki ba rubutu, cinikin da za a yi, saboda wancan umarnin da ya zo, ya ayyuhallazina amanu idza tadayantum bidainin faktubuhu ila ajal musamma, sai ya ce mene? Faktubuhu. An gane? Ka'ida malamai suka ce umarni ne na wajibi. To kenan yanzu wannan cinikin kuma yanzu ila ajalin musamma ne na yanzu da za a kulla? A'a, to shikenan ba matsala in ba ku rubuta ba. Wancan ayan tana magana akan matsalan ciniki ne daban, wannan kuma daban. To wannan Allah madaukakin sarki sai ya ɗauke nauyi da in baka yi ba za ka ɗauka. Saboda mai? Saboda an ce duk cinikin sai an rubuta, akwai mushakka. An gane? Yanzu duk abin da zan siya a wurinka, na zo siyan biredin ₦50, sai ka rubuta, ni wani na sai da wani biredin ₦50, ya bani kuɗin, a tafi. Ga shaidu. An gane? Wannan ya zo a bani Lipton tea, an gane, a bani shinkafa mudu ɗaya, sai an yi rubutu. Wannan ya zo a bani siga gwangwani ɗaya, a bani kaza, sai an yi rubutu. Wannan ya zo a bani siminti buhu 2, sai an yi rubutu. Wannan ya zo, duk sai an yi rubutu. Al-mushakka tajlibu at-taysir, kaida ta usul al-fiqh ko al-mushakka tajlibu at-taysir. To shi yasa sai musulunci ya ba da kulawa da irin wannan kulawa din, sai aka ɗauke maka wannan matsalar. Sai Allah bai tsananta maka a nan dole sai ya rubuta ba, saboda in an ce za a rubuta za a gallabe ka, za ka matsu, za ka takura. To musulunci kuma Hukuncin shi da dokokin shi dukkansu masu sauƙi ne. Wani yassirika lil yusra wama arsalnaka illa ka wala qad wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. To in aka ce akwai mushakka cikin mu'amalan kuma akwai rahama kenan, to Allah ya san dokokinsa, shi yasa yake hukunta su haka, babu cin karo. An gane? Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Ubangiji ta ce falaysa alaikum junaha alla taktubuha, saboda haka babu laifi a gare ku idan ba ku rubuta ba. An gane da kyau. Ubangiji ta ce washidu idza tabayatum, sai dai ku sanya masu shaida a game da haƙoƙinku idan za ku yi ciniki. An gane da kyau. Shine cinikin yanzu ne za a zartar da ita, koko cinikin ta hanyar bashi ne, akwai bukatan sa shaida. Saboda ka duk wani muhimmin ciniki, musamman yanzu kaga cinikan shago mai sauƙi ne wannan, amma za ka yi wani cinikin wani kaddara, za ka sai mota, ko za ka sai da motarka, ko za ka sai da filinka, ko za ka sai da gidanka, ko wani abu dai, to akwai bukatan ka sa shaida. Shi ma wanda zai siya ya zama yana da shaidu akan kasiyar ya sai da zan mallakan shi ne, da an san kai ke da shi, ko yanzu za a ga shi ne a ciki. To me ya halasta maka wannan abin da da ba naka ba ne? Ciniki da kuka yi, abin da ya halasta maka dukiyar da ka bashi. To wake da shaida? To ga su. Na fata mun gane. Saboda haka mu daina sai da kaddarorinmu a kudindine, wai kila muna tunanin kar aji. A'a, to ai jin shine zaman lafiyanka. An gane? In ba haka ba sai a bar baya da kura. Kai kuma ka siya a kudindine baka ba kowa bai, saboda baka so a sani. To ai shi ma akwai matsala. Yau dan girman Allah, mutane nawa suke asaran dukiyansu bayan sun mutu? Magada suke asarar makin baka saboda me? Sun yi cinikin ba shaida, ba shaida. Iyakan wanda suka sa shi shine wanda ya je siya, kuma ba su sa kowa shaida ba, ba ma sa san a sani. Don ba haɗu da wanda yake tsoron Allah ba, yana mutuwa shikenan sai ya burgu, sai ya sama da faɗi, shikenan. An san yana da dukiya, amma yanzu an nema an rasa. A ce ai da ana zato ne amma bai da komai. A'a, a'a, yanzu ko wallahi kai hankali, duk kayan da ka san mallakan ka ne, to wallahi ka sa sunan ka rada rada mallakan ka ne. Ko da za ka sa wani a gaba, kar ka kuskura ka sa sunan shi. Wallahi in ka sa sunan shi, in ba dan halas ba ne, ba na ce dan halas Hausa na yi, in ba wanda mai adalci ba ne, wallahi kana mutuwa Allah kaɗai ya san abin da za a yi. Allah kaɗai ya san abin da sai yasa doka in musulunci ya kawo, to wallahi binta shine zaman lafiya. Allah ya ji kamala Abubakar Gumi ya ce karatun hadisi da aiki da shi shine zama lafiya ga musulmi. To haka ma Qur'anin ai. Dama me hikimar karanta Qur'anin? A karanta, a fahimci dokoki da saƙon da ke ciki, kuma a aiki da su. Ba a karanta a matsayin labari ne, shi Qur'ani ba jarida ba ne. Kwata kwata ba jarida ba ne. Saboda ka karatu zaka yi. Na'am? Ba jarida ba ne. Jarida ne zaka ɗauko karanta ka yi nishadi ka iji. Akwai wani abin da zaka yi? A shi ko Qur'ani in ka karanta akwai nauyin da ke kanka. Yanzu duk wa'annan dokokin da muka karanta, yanzu ɗayan biyu ne, ko su zama hujja a kaina da ku, ko kuma ku zama hujja a gare mu. Idan muka yi aiki da su, sun zama hujja a gare mu. Idan mu mai aiki da su ba, sun zama hujja a kanmu. Allah zai tambaye mu. Kuma za mu ga rayuwar ta zama wani iri bambara kwai. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Shi yasa da yawa daga cikin matsalolin da ake samu na zamantakewa a yau ya samo asali ne saboda rashin ɗaura shi harsashin mu'amalan akan turban da ya dace. Manzon Allah yake cewa na bar muku abin da in kuka yi riko da shi ba za ku bata ba har abada. Shine kitabu wa sunna ku. Ko ba ka ba ne? Saboda ka fahimta na za a tun fi shayin farudduhu ila Allah wa rasul, ka'idar kenan ai. To mun ka gina a haka, duk in muka je me ya faru, za mu koma mai Allah ya ce, manzon Allah ya ce. Shikenan. Allah ya sa mu dace. Allah madaukakin sarki yake cewa wala yudarra katibun wala shahid. Haka nan Ubangiji ta'ala ya ce to ku mai kaya, kai da ka sai kaya, to wanda suka zo suka yi muku rubutu ko suka yi shaida akan cinikin, kar ku cutar da su. Nan Allah ya yi kashe di hani yayi, kada ku kuskura ku cutar da shi wanda ya rubutun Shi mai haƙƙi ya cutar da wanda ya rubutu ko kuma mai shaida. Malamai suka ce ta yaya? Ta hanyar wahalar da su. Ta hanyar wahalar da su. Suka ce ta yaya kuma? Idan aka zo magana akan warware wannan matsalar, ku nemo su a lokacin da su kuma suke cikin shagala da hidimansu da wani abu nasu. An gane? Saboda haka Allah maɗaukakin sarki ya ce in an ce ka rubuta kakka rubuta, ka rubuta kai afwan, in an ce ka rubuta kakka ki rubuta, ka rubuta, ka nemi yardan Allah. In an ce ka ba da shaida kuma Allah ya ce su zo su ba da shaida, ai yanzu za su yi aikin Allah ne, to amma ka ba su tun nesa da ƙofa, ka gaya musu tun yaushe, tun nesa da ƙofa. Kar ka shiga cikin haƙƙinsu kuma suna wani abu suna hidimansu, ka zo ka tsere su, ka zo ka wahalar da su, ka kira su a zaurar da su, saboda ai su suka rubuta su ne mai shaida, kai kuma kana can kana naka sabga, ka shiga cikin haƙƙinsu. Ubangiji ta'ala baya so a shiga cikin haƙƙin, saboda zaka yafa masa da danuwa, ko ba haka ba ne? Shi yasa har yanzu wancan ka'idan tana nan na hadisin nan, la darara wala dirar. Ubangiji ta'ala ya ce wa in taf'alu, idan kuka aikata haka, me in fa'altum ma nahaytum an ma nuhitum anhu, kai in kuka aikata abin da aka hane ku akai, shine me cutar da masu shaida ko rubutu ta hanyar wahalar da su wurin ba da shaidan ko abin da ya kama da haka. Ubangiji ta ce fa innahu fusuqun bikum. To wannan ɗabi'ar da halin, an gane, fasikanci ne wanda kuka sifata da shi, wanda yake fitar da ku yasa kuka yi ma Allah madaukakin sarki tawaye. To wannan fasikanci ne, wannan yin ma Allah tawaye ne, khurujun an ta'a ne. Wannan kun saba ma Allah madaukakin, wannan saban Allah ne a gurin. Wannan ɗabi'ar da kuka ɗibantar da su, tsirfar da kuka tsirfata, kuka wahalar da su, wannan ya zama kun fita daga yin ma Allah madaukakin sarki da ta hanyar cewa kun saba ma dokokin shi da umarninsa, abin da Allah ya hana ku kun ki hannuwa. Sai ta'ala ce wattaqullah, ku ji tsoron Allah madaukakin sarki. An gane, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye shi. An gane, Allah madaukakin sarki wa yu'allimukumullah, sai Allah madaukakin sarki ya sanar da ku ilimi mai amfani, wanda wannan ilimi mai amfani da Allah zai sanar da kai ƙarƙashin tsoron Allah, shi zai sa ka samu sa'adatul daraini, ka samu arziki, rayuwa na jin daɗi a cikin rayuwar a duniya da kuma lahira. Menene ilimin nafi? Na'am, ilimin shari'a ko wanda ke ƙunshi da kuma mene aiki, shine ilimi mai amfani. Idan har ka sani ba na shari'a ba, kai me? Kai karatu kawai, bai zama ilimi ba. Kuma ilimi shine wanda karatun da yake haɗe da aiki shine ilimi. Ka san shari'a tare da aiki. Shi yasa ɗaya daga cikin malamai, ko Imam Al-Ghazali ne ban manta ba, yake cewa idan ka karatu ba aiki sunan ka ƙari'i. In ka haddace Qur'ani, ka haddace kutubu sitta, amma babu atharin shi, babu aiki a tare da kai, sunan ka ƙari'i. Har yanzu ba za a ce maka mai ilimi ba. Amma in ka haddace Fatiha kai aiki da shi, sunan ka mene? Mai ilimi. A nan akwai wani fiƙihu, wallahi duk karatun duniya da zaka yi, in baka gina ta akan wannan gabar ba, to ko ka sani a kifa zaka tafi. Wattaqullaha, ka'ida kenan, ku ji tsoron Allah. Idan za ka yi karatu ya zan wannan shine, ina son in karanta ne in fahimta, ina son in karanta ne in ma Allah ɗa, in karanta in aiki, ba kawai in sani ni ma in faɗa ko in yi jayayya ba, mu ma a buga da mu, kai za mu yi karatun nan kuma ma a buga da mu. To in shi ne, to za ka zama kendir ne, kendir za ka zama, ka ƙona kanka ka haska mutane. Ta ganye maka amfani? Ka kalli koma cikin suratul baqara, ayan nan na 100 da motsi haka, inda aka yi ta magana da Ahlul kitabi, 139, 120 da wani abu. In ka ji ka shedin da yake ta musu, ai saboda su masu ilimi ne. An gane da kyau? Tilka ummatin qad khalat, ya maimaita shi sau uku, laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Ai wannan kashedi ne, tahdid ne inji malamai. Ubangiji Allah yake musu. Saboda ka ku a matsayin ku na masu ilimi, ku yi taka tsantsan. Kun sani kun kife, kun kifar da sanin, to akwai matsala, matsalan ku yafi na kowa kenan. Shi yasa Bahaushe yake cewa shi malami ta gaba zai shiga wuta.
Jahili ko sai ya shiga ta baya. To wanne zai fi shiga cikin tashin hankali? Ta gaba. Wannan maganar Bahaushe ne, ba na ce maka nasi ba ne. Wai yana so ya bambance maka tsakanin malami da wanda yake bai sani ba. Shi wancan zai taban kaura ne, bai san bala'i, bai san inda ya dosa ba, halaka ne. Shi ko malami fa yana yi ya san halaka ya dosa. Haka ne ko? Haka ne. Allah ya sauke, Allah ya tsare mana imaninmu. Saboda haka a taƙaice nan nasiha ta gare ni da ku, duk karatun duniya da za mu yi mu fara gabatar da tsoron Allah. Zamu yi ne mu fahimta. Shi yasa shi yafi sauƙi wallahi, in ka karanta ka ga daidai ka ɗauka kai aiki da shi, ko da da kana tafiya akan akasin haka. Wannan shi zai sa in ka samu saɓani tsakanin malamai, da kana bisa wannan fahimtan, yanzu sai ka ci gaba da karatu ka fahimci ga dalilin yafi wancan, shi yafi sauƙi ka sauka a aikace kuma a magance. Saboda dama kana yin karatun na me? Na tsoron Allah ne, ba dan a ce kai ma ka kai ba, ba dan a ce kai ka kai ba. To me ka sani? Ba ka san komai ba ai. Alaji kan daktaran nan yana cewa akwai wata fata wanda suka ba da da ko na cewa za a yi kaza, amma da ya ci gaba da karatu, da yake dama ilimin ana ci gaba yana karuwa, sai ya ci karo da wasu fata wanda a baya warware ta ba. To ai ka'idar kenan, in dai har karatun tsoron Allah zaka yi, to wallahi wannan shine ɗabi'a, wannan shine kai. A shekara 20 an ta buga wuta, an tada jijiyan waya, ko ne kuka yi banga akan matsalar. To yanzu ka gane ashe ba shine rajihi ba, ga rajihin nan wanda da muke ta kwalla da su, muke ja in ja, suke da zance, shi yafi sauƙi yau ka tashi ka ce da muna nan amma yanzu mun dawo nan akan matsala kaza. Ba kunya, ba kunyan jin kunyan kowa, saboda ai dama ba su kake ma ba, ai dan.